Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo na practical. Sunana Jabir Umar Adam. So a bidiyon da muka yi, ko in ce a darasin da muka yi a baya, mun yi amfani da rubutu ne a shafinmu na Facebook, inda muka ɗan taɓo darasi daga na farko har zuwa na huɗu, wanda a na huɗu ne muka ba da link na software da za a sauke, wanda da ita za mu yi amfani. So software da za mu yi aiki da ita, za ka iya ce mata QGIS ko kuma ka ce QGIS. So akwai na kwamfuta, sannan akwai na waya. Sannan idan ka je saukewar, akwai tsarika guda biyu. Suna da tsarin application ɗin guda biyu, wanda na farko ya fi wancan na biyun amfani, ko in ce ya fi shi features masu kyau, masu ƙarfi. So don haka idan kana buƙatar full information akan bayanin da muka yi, zan sa mana link na darasin da muka yi a Facebook, sai ka je ka duba. Sannan kuma zan sa mana link na application ɗin da za mu yi amfani da ita, ko in ce software da za mu yi amfani da ita. Mu da kwamfuta za mu yi amfani. So amma za ka iya saukewa a waya ko a kwamfuta ɗin, ko a iPhone ko a Android, duka kowacce za ka iya saukewa cikin sauƙi. So wannan shine cikin shafin namu. Kada ku manta, idan kun je Facebook ku rubuta Engineer Jabir Umar Adam, za ka samu wannan shafin. So bayan ka sauke, idan ka buɗe application ɗin a cikin wayarka, wannan ita ce fuska ta farko da zai baka. Sai ka danna inda aka sa agree ɗin nan. So bayan mun danna agree, sai mu tafi option na gaba. Ok, option na biyu, sai ka zaɓi wannan QField Cloud Project ɗin nan, wanda shine zai baka dama ka dinga saving project naka a free storage na kan wannan software ɗin. So idan ka zo ka buɗe shi, shine zai baka dama kuma ka yi amfani. Misali, idan ka yi register akan application ɗin, za kuma ka iya komawa ka buɗe shi akan wayarka ka ci gaba da amfani da shi. So kaga za ka iya using ta waje biyu kenan. Ok, step 3 kuma, bayan ya baka wannan fuskar, sai ka zo daga nan inda aka sa register an account. So shi za mu danna, saboda kai baka da account a kansa, balle mu ce za mu yi amfani da username ko kuma email ɗinmu domin mu register. Don haka za ka yi danna wajen da aka ce register an account. So bayan mun danna register an account, za ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email, sai ka sa username. Daga username kuma, kamar yadda muke gani a nan, sai mu sako ƙasa a nan, sai ka sa password, ka maimaita password. So a nan za ka zaɓi time ɗinka, misali location da kake, time ɗin garin da kake ko ƙasar da kake. So a nan kaga idan mun shiga, mu za mu nemo inda Lagos kenan yake. So idan muka danna kamar haka, so amma ka tabbatar password ɗin da zaka sa yayi daidai da kowanne, sannan kuma ka riƙe, ka san me ka sa, saboda dole da shi ne zaka yi amfani wajen yin login na wannan account ɗin naka. Misali, idan ka zo daga baya ko kuma ka zo za ka yi amfani da waya, to duka da shi za ka yi amfani wannan password ɗin, sai ka yi login ɗinka ba tare da matsala ba. Wanda idan har ka manta kuma, ba za ka iya komawa ka yi login wannan account ɗin ba. So bayan ka sa password ɗin, ka san me ka sa, sai mu dawo nan wajen. Idan muka dawo nan wajen, ok, sai ka zo ka duba inda aka sa wannan, akwai subscribe to the newsletter ɗin nan. Idan kana so ka danna, duk wani information da ya shafi software ɗin za su dinga tura ma ta email ɗinka. Sannan akwai terms and condition nasu kamar yadda muke gani. Shi ma sai mu danna mai accept kamar yadda kuke gani a nan wajen. So wajen referral code kuma a nan optional ne. Idan kana da ita za ka iya sawa, idan kuma baka da ita normal ne, ba sai ka sa ba. So sai ka danna inda aka sa register. So wajen GMT ɗin nan, ka tabbatar ka danna, ka je ka nemo inda Lagos take. Daga kan plus zero, GMT plus 01, a nan ne idan ka je ka shiga za ka samo inda Lagos ɗin take. So Africa Lagos za ka danna. So bayan mun yi register, so successfully yanzu we have account a cikin wannan QGIS ɗin nan kamar haka. QGIS namu ya zama ready. So a nan za ka je ka danna password ɗin, ko in ce akwai link da za su tura ta wannan email ɗin da ka sa ka shigar a cikin wannan software ɗin. So ni ina amfani da waya, email ɗin yana kan wayata, don haka zan je na yi activation na account ɗina. Don haka dole sai ka tabbatar email ɗin da za ka yi amfani da shi yana kan wayarka ko yana kan kwamfutarka, domin ta ciki ne za ka je ka shiga ka yi wannan approving wannan link da suke turawa. Don haka bara in duba link ɗina da suka turo min ta email. Gashi nan ina dubawa. Ok, yauwa, to email ɗina ya zama verify. Don haka zan danna refresh a daidai nan wajen mu gani. Idan ba su ba mu refresh ba, za mu koma baya. Idan muka koma baya, ko kuma ba baya za ka koma ba, za ka jira ka yi refresh ne. Idan bai baka damar yin login ba, da a ce akan wayar na akan kwamfuta ɗin na yi verify ɗin, to direct zai wuce ne, ba zai tsaye da ni a nan ba. So na yi to, amma sai mu dawo mu danna inda aka sa sign in a daidai nan wajen, sai mu sa information ɗinmu da muka yi register da shi. Kaga a farko za ka sa username, na biyu sai ka sa password. To kaga kenan dole sai ka riƙe password ɗinka sannan za ka iya amfani da ita kanta software ɗin. So bara na sa nawa kamar haka.
Ga username nasa, ga kuma password. Bara in rubuta password ɗina. So ga password nan ina sawa. So ga shi password ya zama ready, mun sa kuma username. So don haka sai na sauko ƙasa kamar haka, sai na danna inda aka sa sign in kamar yadda muke gani. So za ka iya danna remember me later ɗin nan kamar haka. Remember me ɗin nan sosai, saboda wani lokacin idan ka zo ba sai baya ya tambaye ka ka yi login ko kuma menene ba, zai buɗe ma direct. So ga cikin QGIS kamar yadda muke gani, QGIS namu ya zama ready. So abu na gaba kuma shine yanda ake saita sauran abubuwa ɗin da kuma yanda za ka yi connecting da wayarka, ta yanda idan kana aiki a project akan wayarka, kun ga "Welcome to Qfile Cloud Geoteam" kenan kamar haka. So wannan shine yanda za ka mallaki account a cikin QGIS ko QGIS. Don haka mu kasance da ku a wani sabon bidiyon. Kada ku manta ku yi following shafin.